Idan za ka kwanta bacci, ga abubuwan da ake so ka yi. Da farko dai, yana da kyau idan za ka kwanta bacci a ce kayan da za ka kwanta da su ba kaya bane masu nauyi. Ana so ya kasance kayan da za ka kwanta da su kaya ne marasa nauyi, domin iska ta samu shiga jikinka, sannan kuma a samu wato ainihin canjin iska, da wacce za ka shaƙa da wacce za ka fitar ya kasance mai kyau. Ya kasance inda za ka kwanta ana samun iska wacce take shigowa. Kar ya kasance ka kwanta ka ɓama window, ka rufe window, ba inda iska take shiga, ba inda iska take fita. So da yawa sakamakon matsalolin iska, musamman wanda suka kunna, akwai labari da muka samu wasu sun kunna janareto sun sa a ɗakin suka mutu. Saboda me yasa suka mutu? Saboda wannan iskar janareton ba ta da kyau. So yana da kyau idan zaka kwanta, inda zaka kwanta ya kasance akwai iska wacce zaka shaƙa mai kyau. A ƙarƙashin wannan, ba a so a yi cunkoso a cikin ɗaki, mutane numfashi ya dinga haɗuwa, ya dinga haɗuwa, musamman a lokaci na zafi. Shine zaka ji an ce an samu ciwon sanƙarau da sauransu. Sannan idan za ka yi bacci, idan akwai agogo a hannunka ka cire, domin bincike ya tabbatar da cewa irin agogo haka suna sakin wani radioactive waves da idan ka kwanta da su za su baka matsala a nervous system ɗinka. Haka idan za ka yi bacci ana so kashe waya, ita ma waya tana sakin wannan radioactive waves ɗin da za su baka matsala a nervous system ɗinka. Duk da cewa wasu sukan yi amfani da waya domin alarm da sauransu, to amma dai a ɗan sa ta nesa ko kuma a kashe shi da yafi. Sannan idan za ka yi bacci, ana so gara ka yi fitsari kafin ka kwanta da ka kwanta tsakiyar dare ka tashi ka je ka yi fitsari. Gara ka yi fitsari, ka tabbatar ka tsaftace mararka kafin ka yi kwanta, wato ka je ka yi fitsari. Sannan idan za ka yi bacci, ana so inda za ka kwanta ɗin, ko da a neat yake, in ka zo ka kakkaɓe shi, ka kakkaɓe shi, domin from experience abin da muka samu na ilimi shine hatta masu mata masu fama da matsalar namijin dare da sauransu, ko da sun farka tsakiyar daren suka shiga bayi suka fito ba su kakkaɓe katifansu ba, su da yawan lokaci sun yi addu'a da farko, amma sakamakon sun farka sun je sun dawo, sai ya kasance sun manta ba su yi addu'a ba, kuma wannan tashin da suka yi sai ya ba ma iska daman zuwa kwanciya akan gadon nasu. Shine sai ka ji mace ta ce maka ai bayan ta dawo daga bayin ne sai ta yi mafarki, wane ne wane ne. Sannan idan za ka yi bacci, ana so ka kwanta ne ta hannun dama. Ana so ka kwanta ne ta hannun dama. Menene dalilin da yasa ake so kwanta ta hannun dama? Zuciyarka tana hannun hagu. Idan ka kwanta ta hannun hagu, za ka danne ta. Wannan huhunka na hannun dama ya fi na hannun hagu girma. So in ka kwanta zai danne zuciyar, ya kasance numfashi ba a samu abin da yake nema. Wanda suke da fama da hawan jini da sauransu sun fi kowa buƙatar su riƙa kwanciya ta hannun dama, domin rashin kwanciya ta hannun dama shine zaka ga mutum ya sha maganin hawan jini da daddare, amma a ga hawan jinin ya ƙi sauka. In fact, sai dai a ga da safe ma ya ƙara hawa. Dalili ko shine ya kwanta ta hannun hagu. Yana da kyau dai in ka kwanta ta hannun daman ka gaji, sai ka ɗan kwanta ta hannun hagun na wasu lokuta kaɗan kafin ka dawo ta hannun daman. Wannan su ne kaɗan daga cikin shawarwari da zan bayar idan mutum yana so ya kwanta bacci da daddare. Ba ma da daddare ba, duk sanda za ka kwanta. Insha Allahu zan samu bidiyo na yi bayani akan irin abincin da ya kamata mutum ya ci da daddare domin ya kasance ana samun digestion mai kyau, domin so da yawa irin abincin da ake ci da daddare yana da tasiri da irin cututtukan basir da ake samu da sauransu. Na har kullum Dr. Mikael Hassan Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics. A ga duk wanda yake buƙatar magungunan mu da muke haɗawa kamar na su sanyi da istimna'i, na hawan jini, na diabetes, maganin diabetes kyauta ne muke bayarwa. Yawwa, maganin diabetes kyauta ne muke bayarwa. So duk wanda yake kuma insha Allah ana warkewa daga ciwon diabetes. Duk wanda yake fama da wasu matsaloli na daban da ma wanda ba mu ambata ba, zai tuntuɓa mu akan lambobin mu insha Allah. Idan na shawara ne, za mu ba shi shawara. Idan kuma na wanda yake buƙatar magani ne, za mu ba shi magani. Idan mutum yana garin da muke ne, yanzu haka muna cikin garin Kaduna, in kana Kaduna ne za ka zo ofis ɗinmu mu baka magani. Idan kuma kana wani gari ne, idan ka siya maganin sai mu tura maka da shi.